Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Hakika mutane suna ɗauke da tambayoyi a cikin zukatansu da kuma san jin wannan shahararren mawaƙi, shin haifaffen ƙasar Nijar ne ko kuma haifaffen ƙasar Najeriya? Ko kuma dai menene alaƙarsa da kuma dangantakarsa da ƙasar Nijar? Haka zalika, menene alaƙarsa da kuma dangantakarsa da ƙasar Najeriya? Akasarin mutane da dama, kafin ma ta kai ta kawo ga yin wannan tambayoyi da suke yi a zukatansu, ya kasance suna bawa kansu amsoshi ne da mabambantan abubuwa waɗanda suke kuma ba lallai haka ɗin ba ne. Wannan mawaƙi ne, mawaƙi Auta MG Boy. Mawaƙi Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne yanzu wanda yake tashi, wanda kuma zakaransa yake carawa, wanda karansa muke ganin cewa shi ma yanzu haka ya kai tseko a fannin mawaƙan Hausan. Wanda a dangane da tambayoyin da mutane suke yi a kan jarumin mawaƙin, ya kai ya kawo ga mun ji cewar ta bakinsa dukkanin wani abu da yake faruwa da shi ɗin, wanda dama mutane kuma suna so su ji. Wanda shi mawaƙin yana da tarihi ne, amma ɓoyayyen tarihi, idan ba shi ya faɗa da bakinsa ba, hakika babu yadda za a yi mutum ya gane hakan. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin kuma menene Auta MG Boy ya bayyana mana, ku fara yi mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Hakika jarumi Auta MG Boy shahararren jarumin mawaƙi ne wanda yake tashi a wannan lokaci, musamman ma kuwa ɓangaren shafin na TikTok, wanda ake hawa waƙoƙinsa ana yin mamin ɗinsu, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka mawaƙin ake ganin cewa babu sama da shi ɓangaren waƙar soyayya, wanda yanzu shine zakaransa yake carawa. Mawaƙi Auta MG Boy, mutane suna cike da tantama a cikin zukatansu wajen ganin cewa haifaffen ƙasar Najeriya ne ko kuwa haifaffen ƙasar Nijar. Su dai yanzu haka mun ji daga bakinsa inda ya bayyana wa duniya cewa hakikanin gaskiya shi haifaffen ƙasar Najeriya ne, haka zalika yana da babban kwantar da Nijar, wanda mahaifiyarsa a ƙasar Nijar ce, wanda yake cewa mahaifiyarsa a ƙasar Nijar ce kuma ɓangaren jihar Tawa, wanda kuma wanne ya bashi damar komawa Nijar ya tare na tsantsan wani lokaci, yadda mutane suke la'akari da ganin cewa Auta MG Boy ɗin kamar ya zauna a Nijar ne, haka zalika ɗaukakarsa a can ta fara samuwa, wanda ya bayyana wa duniya cewa mahaifinsa kuma ɗan nan ƙasa Najeriya ne, haka zalika shi haifaffen Zaria ne. Lallai babu shakka wannan ya ba da dama wajen ganin cewa Auta MG Boy haifaffen Najeriya ne, yanda ya sha bamban da lissafin waɗanda suke lissafin cewa Auta MG Boy ɗin ɗan ƙasar Nijar ne, wanda shi kuma ya bayyana wa duniya cewa mahaifiyarsa ce 'yar ƙasar Nijar, haka zalika kaga kenan yana da babban dangantaka da ƙasar Nijar, kuma ya ji ya zauna a ƙasar Nijar na tsawon wani lokaci wajen ganin cewa idan ko yanzu ya bushi iska zai iya zuwa ƙasar Nijar ɗin ya zauna, duba da cewa Nijar ɗin ta kasance garin kakanninsa ne. Wanda kuma ya ƙara bayyana wa duniya cewa ga masu raɗe-raɗin shekarun shi Auta MG Boy ɗin, wato matashin mawaƙin, ya ce shi ya kasance ɗan shekara 32 ne a rayuwarsa ta duniya, wanda kuma ya nuna wa duniya cewa kuma ya bayyana wa duniya cewa yana da mata guda ɗaya, wanda kuma har ya samu albarkaci na haihuwa, wanda ya bayyana wa duniya cewa hakikanin gaskiya shi a koda yaushe yana alfahari da masoyansa. Haka zalika raɗe-raɗin da masoyansa suke yi a kansa wajen ganin cewa ba san shi asalin wane ne ba, wane kan bashi mamaki, shine ma ya bashi damar ganin cewa ya fito ya bayyana wa duniya cewa shi ga inda aka haife shi, haka zalika ga yadda ya kasance, wanda mutane da dama suna tambaya akan Auta MG Boy ɗin, kuma ya ba da wannan amsa, ya kuma ƙara fatan alkhairi ga masoyan nasa a ko'ina suke. To wannan kenan, sai ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku abin da ya shige muku duhu game da jaruman Kannywood ɗin ko kuma akasin haka.